Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sannu fa na ce da ita, ban sani ba ko ta karɓa min sannun da na yi mata ɗin. Ni dai na fice ba tare da na ƙara kallon inda take ba. Ita a ganinta rangwaɗa nake yi mata, bata san haka halitta ta yake ba. Na ɗauki lokaci ban dawo ba don na ɗan biya na yi sayayyar kayan amfani wanda na siyo fas saboda expecting ɗin period ɗina da nake yi a cikin satin. Ko da na dawo gida yamma ya yi sosai, ban wahal da kaina ba, wanka ne na yi sallah na nemi wuri na kwanta. Wayata na dinga yi da 'yan gidanmu, mun fi daɗewa da ya Amina a waya muna hira akan yaranta don akwai ni da son yara sosai a rayuwata. Har bacci ya ɗauke ni, gari ya waye na san mai gidan zai dawo ranar kuma ni ce zan karɓi girki. Da haka na shiga kicin tun ƙarfe 4 na fara haɗa mishi girkin da zai ci. Ɗakin shi na shiga na gyara komai na fito, ban daɗe da fitowa ba Nafisa ta shigo gidan daga unguwa. Na fito falon gidan ma na ba da umarnin a gyara, na koma na kammala girki na shida saura suka iso gidan. Ban ji dawowar shi ba sai da Yusuf ya zo fat ɗina kawo min saƙon Momi. Na san sun dawo. Bayan Yusuf ya fita wurina ne na nufi fat ɗin shi, na samu ya fito daga banɗaki. Yana gani na a ɗan sake. Yana murmushi yana gyara wani rigar da ke jikin shi, hakan ya sa na fahimci alwala ya yi a lokacin. Gaida shi ne ban tsaya ba na koma fat ɗina don bin ƙa'idar sunna. Don lokacin shiga girki na bai yi ba a lokacin, sai 7 na maraice zan shiga lokacina. Sai bayan sallar isha'i na gama shiryawa kwalliya na zauna na tsara ma fuskata atamfar sufa na sa wadda Maryam ta karɓo min su daga wurin ɗinki. Kayan sun matuƙar karɓar jikina don sun fitar min da surata sosai na jikina. Kallon kaina na yi a miro na ga yadda komai nawa ya zauna cas. Na ƙara feshe jikina da kyau da kayan ƙamshi. Na ɗauki basket ɗin tare da ƙulle fat ɗina. Zuwa wurin shi ɗauke da basket ɗin da na shirya abincin shi a ciki. Falon sama ɗin na tsaya sai da na shirya abincin komai na ajiye inda ya kamata, daga bayana na ji an rungumo ni. Ɗan firgita ne tare da juyowa ina kallon shi, kaina na ɗan langaɓar tare da faɗin wallahi ka ban tsoro, ya ce Allah ko. Sake ni yayi bayan ya murza min hannu ya ce mai aka girka min, cikin sakewa da jin daɗin ganin hakan yake magana. Abin da na fahimta ka fi so ne na girka maka, ko za ka ci ban sani ba. Ya fara buɗe flask ɗin sai ga Nafisa a gabanmu tana faɗin Samad, ya na ga haka? Me kike yi a nan? Ta juyo gare ni tana tambaya ta tana ajiye kular dafaduka da ta shigo mai da shi da plate. Ta fara faɗin wai me kuke nufi ne a gidan nan? Ya karɓa da faɗin kamar na me fa? Me ya kawo wannan wurin nan yanzu? Me ta zo nema a wurinka? Ko iskancin nata da samun wuri har ya kai hakan ban sani ba. Ke, ban fahimci maganar ki ba fa Nafisa. Ki fito fili ki min magana yadda zan fahimce ki. Kin tsaya kina wani sharhi haka. Ta ce amma ka san a ƙa'ida ni ce da girki yau. Don ko yau ka dawo daga tafiyar da ka yi, ka ga kenan ni ce zan karɓe ka yau. Ya ce wani makamin ne, ya ce wani malamin ne ya koyar da ke hakan? Ina ranar Juma'a na bar garin nan da safe. Da yamman ranar ya kamata Dida ta yi girki ba na gari. Washe gari Asabar sai wa zai yi? Ta ce ita. Ya ce idan gari ya waye fa? Ta ce ita. Ita ya kamata ta yi. Ya ce kin ba kanki amsa yanzu. Ta ce wallahi baka isa ba, ni ce ya kamata yi tunda daga tafiya ka dawo yau ɗin, don haka a wurina za ka sauka kenan. Wai hauka kike yi ne Nafisa ko me? Ta ce kai dai ki haukar don gashi kuna son ku dulmiya ni akan haƙƙina. Tsaye nake gefen su mamaki ya hana ni yin magana don na ga haukar kishi a filin Allah. Yau sai kallon su nake ina sauraron su. Ke wace irin daƙiƙiya ce wai? An faɗa miki ana haka ne? Idan kin ga an yi hakan tafiya ce ya kama mutum da zai share lokaci. Ba kuma an ce lallai dole mutum sai ya sauka a ɗakin babba ko ƙarami ba. Za ki iya sauka a inda zuciyarka take so. Wancan karon na sauka wurinki ne ba don komai ba sai don a zauna lafiya, ba don wani abu ba. Dan me ita za ta fahimce ni ke ba za ki tsaya ki nutsu ki gane me addini ke nufi da hakan ba, sai shirmen banza. Ta ce yanzu kana nufin a wurinta kenan za ka sauka ko me? Ya ce ba ita ce da ni ba yau. Dan me ko ba zan sauka a wurinta ba? Samad, amma kai macuci ne, ashe kai macuci ne ashe har za ka iya rufe ido akan wannan mai ruwan fulanin ka tozarta ni a gabanta.
Uban me za ta tsinana maka a ɗakin banda kwanciya tana shafa ma jan-baki tana ɓata gado da katifa? Bayan wannan akwai wani abu da zai shiga tsakanin ku da ita? Bayan na gane haƙuri kake da ita tunda aka kawo ta. Ya ce yaya kika yi kika san hakan? Ko laɓa kike zuwa kina mana ban sani ba? Ko ko ita ta faɗa miki? Foto nake ganin ta ba mace ba. Ina macen ta kyau a nan? Wannan ai mun sani farin mai ne wanda matanku ke shafawa. An shafo don a gwada da ni a ja hankalinka. Ko gashin doki ne take ƙarawa ne ya rufe maka ido kake ganin ɗaya muke a wurinka? Dariya sosai maganar ya bani, ban san lokacin da na ce da ita ba au. Haka kike tunani a ce? Kina ganin yadda Allah ya baki fari da komai haka ni ma ya albarkace ni da abina kamar ku. Idan ma gashi na doki ne, ai yana samun gyara akai-akai ko? Ba kamar naki da ke cushe a wuri ɗaya ba. Sai ɗoyi balle Allah ya tsare ni da ƙari a bare Allah ma ya tsare ni da ƙari a kaina. Dan ni musulma ce ina tsoron haɗuwa da Allah na tunda ya sani. Na ce ina musulma a nan ɗin. Kar ki ɓata min suna kamar yadda kike ɓata mishi nashi. Dan ni Khadija nake. Ki koma makaranta don Allah ki fara sanin Allah kafin ki zo kina karanta ma mutane kishinki na jahilai. Jahila na gidanku kin bari. A hasale na jiyo gare ta don jin abin da ta faɗi wanda na san uwata take nufi da jahila. Nafisa, kina hauka ne wadda zaki zagi iyayenta? Ta ce na zage ta ko za ka rama mata ne ina sauraron ka. Na ce shi ba jahili ba ne irin ki don ya san abin da yake yi. Ki koma makaranta da wannan jahilci naki haka nan ko za ki san abin da kike yi nan gaba. Ta ce ke da ke zuwa makarantar me kika ƙaru da shi banda bin maza da kike fita yi? Kuma kanki kike faɗa ma dan ke ce kullum a hanya ke ba kasuwanci ba, ba aikin ofis ba wawiya mai fitsari. Wawiya mai fitsari ba tare da kama ruwa ba ko tsarki don haka ban ga laifinki ba idan kina hauka ko zargin wani. Abinci da yau ko za ki mutu ni ce da miji sai ya ci kuma mu kwana tare da ba kya so ki gani ki je ki mutu ko ki faɗa ki je ki mutu ko ki faɗa ruwa ki haɗe ranki. Za ta fara ihun da ya ce Nafisa bar nan gurin tun muna ce da juna da ni da ke tunda kin san ba gurin ki nake ba yau. A gaban ka kake jin zagin da matarka take min? Ya ce wa ya fara zagin wani da ke da ita? Ki ɓace min da gani na ce kafin ranki ya ɓaci. Ta ce ba za ta fita ba ya zo ya ja. Miƙewa ya ina kallon shi ya finciki hannunta tana turjewa zuwa waje ya wurga ta tare da rufo ƙofar. Saman gabaki ɗaya ya dawo ya zauna yana huci tare da riƙe kanshi. Dafa shi na don in nuna mishi bai dame hakan bai dame ni ba na ce kan wannan abun za ka ɓata ranka. Ka fa saba da halin matarka ba komai ya kawo ta ba don kawai ta ɓata maka farin cikinka ne ko nawa. A jiya zuciya ya sauke tare da faɗin wannan ban san ranar da matsalar ta zai ƙare ba a gidan nan. Na ce haƙuri za ka yi da mu. Da haka halin wasu matan yake akan kishi tunda ba mai ƙaunar kishiya a tare da shi. Cikin zolaya ya ce har da ke kenan ashe. Na ce ni ba mace bace da zan ce ba na kishi. Kowace mace ai tana da kishi sai dai na wata ya fi na wata ne. Ranar mun sha zagi a gurin Nafisa da ƙyar 'yan uwanta suka lallaɓa ta. Bayan ta yi musu bayani suka ce ita ce ba ta yi lissafi da kyau ba. Su ma sun sha fitina a gurinta kafin ta ja ƙafarta zuwa ɗaki. Tana jin mararta yana masifar ciwo a lokacin. Yau AA ya sha mamaki duk cikin kawar da fushi a zuciyar shi kamar yadda Nafisa ke son ta ɓata mana daren mu. Da shi yasa na zage na mai abin da ban taɓa yi mishi ba. Tun fara auratayyata da shi. Wanda na bar shi da mamakin hakan a cikin ranshi can gabanin asuba ne muka ji dukan ƙofa da ƙarfi cikin tashin hankali. Rigar shi ya zura a jikin shi ya nufi ƙofar yana taɓawa, yana tambayar waye a ƙofar. Muryar Yanyala ce take faɗin Nafisa ce ba lafiya jini ne ya ɓalle mata. Hankali tashe ya buɗe ƙofar ya fita daga ɗakin bin shi da kallo na tare da faɗin a fili ikon Allah. Allah ka kare ni daga sharrin wannan matar. Lafiya a cikin kwanciyar hankalinka. Allah ka fushe ni akan ta ko da yaushe. Jin shi shiru ya sa na tashi na ɗaura zani na saka hijab ɗina na fito daga ɗakin. Kowansa hankali a tashe yake na ɗan ƙarasa part ɗin nata sai dai ban isa kusa ba a daidai lokacin da ya fito da ita rungume a jikin shi. Cikin galabaita suka fice daga gidan. Su Samiya ne suka shiga ba tare da yin yala ba a gurinsu. Nake ji wai cikin jikinta ne yake son ya ɓare. Allah ya sawwaƙa ne musu na dawo saman wanka ne a cikin daren nan. Tare da ɗauro alwala na fito na tayar da sallah. Ban kwanta ba sai da aka yi kiran sallar asuba na yi sallar tare da jawo wayata na kira layin shi. Ina tambayar shi mai jikin ya ce da sauƙi. An ba ta gado.
Ana son cikin jikin nata ya tsaya, Allah ya sawwaƙa ne mai. Ban kwanta ba na fito nan nufi part ɗina. Kafin ɗan lokaci na gama abin da nake yi, ganin bai dawo ba har lokacin ya sa na fito ko zan samu mai sauke ni a school. Na koyi sa'a don su Samira za su asibitin, na yi ma direban magana ya sauke ni a school, ya ce ba damuwa Hajiya. Tun da na isa school hankalina na wurin su, ban na cikin natsuwa don a yadda na ga sun fita da ita sun matuƙar ban tausayi. Sai dai abin da ba a saka ka ciki ba, kuma na san ko na saka kaina ba zan yi farin jini a gurin Nafisa ba. Idan ma ban yi hankali ba za ta iya cewa ni ce na jefe ta da wani asirin hakan ya same ta. Sai dai na ƙudurta a raina idan na fito zan ji halin da take ciki in gaida ita. Kafin nan na yanke a raina ya kamata in fara neman shawarar Maryam. An ce wanda ya riga ka kwana yana riga ka tashi, in ji Hausawa. Na haka Maryam za ta fi ni sanin dacewar in je ko in bari sai ta dawo gida mu gaisa. Da haka na ci gaba da ɗaukar darasin a class. Sai azahar muka fito daga lecture a masallaci kamar kullum muka haɗu. Na riga ta zuwa har na kusa idar da sallah sai ga Maryam ɗin ta iso. Na gama, na daɗe ina addu'a kafin in bar gurin zuwa waje. Na zauna ina gyara jikina sai ga Maryam ɗin ta fito. Muryarta na ji a bayana tana faɗin, "Amarsu ta ango, yau lafiya kike ko? Tun ɗazu nake tsaye ina kallon ki kina tunani ko an yi halin naku ne a gidan." Ajiyar zuciya na sauke ina shafa wet lips a bakina tare da faɗin, "Allah dai ya kyauta Maryam, amma fasawa za a yi tunda Allah ya kawo ni gidan matsala." Dafa ta tana kaiwa zaune tare da faɗin, "AA ya dawo kenan daga tafiyar ko?" Tana mai tsira min ido ta ji amsa. Na ce cikin ‘yan murya ƙarama, "Ke dai ya dawo jiya Maryam, kuma har mun yi halin namu." Nan dai na koro mata abin da ya faru a daren jiya ɗin tsakaninmu da Nafisa da wanda ya faru da ita ɗin zuwa safe har zuwa na school. Ikon Allah. Wai ko Kadi matar nan tana sallah kuwa? Na cewa ya sanar mata tunda ba part ɗinmu ɗaya ba. Na ce balle ma na san tana yi tunda na san shi ba ƙyale ta zai yi ba. Sai dai ibadar ragagge ne na sani, ba cika shi ake yi yadda ya dace a yi ba. Allah dai ya kyauta kawai, ke dai Maryam ta ce amin. Na ce ni yanzu shawarar ki nake nema, shin in tafi asibitin ne idan tana can har yanzu ko in bari sai idan ta dawo gida in gaida ita? Dan kin san ita bahaguwar mace ce Maryam. Ba a yi mata daidai kin sani. Shi AA ɗin ya kira ki ne da suka je asibitin? Na ce bai kira ni ba, ni ce dai ma na kira shi ina da mai jikin nata a gurin shi. Ta ce matsalar maza kenan wallahi. Ai kamata ya yi kafin ma su fita ya sanar da ke, amma ya sa kafa kamar bai san akwai ki a gidan ba. Aƙalla da suka isa komai yayi daidai ai sai ya kira ki ya miki bayanin halin da ake ciki ko? Na ce ni wannan bai dame ni ba, dan sun fi kusa shi yasa kike ganin duk irin fitinar da za su yi bai zurfi a cikinsa. Dan kai za su bari a ciki idan ka shiga. Yanzu za su yi masifa kamar su kashe junansu, amma minti 10 ya yi yawa ki samu sun shirya. Dan me zan tsaya ina wahal da kaina a kansu? Ni dai haƙƙina na tsare kawai. Dan kada wulaƙanci da raini ya min yawa. Ta ce kin kyauta ma kanki wallahi, dan irin auren jarabar nan idan kana gidan da ake yin shi wallahi sai su ɗaure maka kai. Dan ga abin haushi na faruwa sai dai ka ji musu haushin kawai, su ba su damu ba. Ni yanzu shawarar da zan baki shine ki fara bincikawa. Idan tana asibitin sai mu je can mu gaida ita. Ai ba dan ta zaki ba, dan Allah ne da shi kuma AA ɗin. Sannan kuma hakan wani makami ne a gurinki, dan gaba ko da magana ya taso dai kina da abin da zaki faɗa musu wanda ita ba za ta iya miki shi ba. Na nisa tare da faɗin, gaskiya Maryam ba zan iya kiran AA ba tunda shi bai yi tunanin ya kira ni ba in san halin da ake ciki. Ta ce kada ki kira shi, ni ma ban goyi bayan ki kira shi ba. Ai maza suke gyarawa kuma suke ɓata gidansu idan sun tashi. Bari in kira Yusuf mu ji halin da suke ciki. Kin ga sai mu san abin yi ko? Kai kawai na gyaɗa mata ina matse jikina da hannayena wuri ɗaya ina tunani tare da takurewa a inda nake. Kira uku ya ɗauki wayar tare da faɗin, Maryam, kuna tare da ƙanwata ce Khadija? Ta ce i muna tare, ita ce ma ta ce in kira ka mu ji halin da mutanen gidansu suke ciki a asibitin. Ya ce i suna can har yanzu dan likita ya bata gado na kwanaki har a ga halin da cikin zai yi tukun. Maryam ta ce dama muna son jin idan inda suke ne sai ta je ta gaida su. Ya ce yanzu kuna free ne ko sai an jima in zo in kai ku? Ta ce ba mu gama ba amma za ka iya zuwa mu je, ai ba matsala, kada yamma ya yi. Ya ce ku jira ni, gani nan zuwa insha Allahu. Ta ce sai ka zo, Allah ya tsare. Take care. Ta kashe wayar tana kallon tare da faɗin ke kin ji ba ma zancen dawowa gidan ba ne ba. Dan an kwantar da ita ne a can sai an ga yadda halin zai yi. Sai an ga yadda hali zai yi. Ido na na lumshe ina tunanin rayuwa.
Na sake buɗewa na ce, "Oh, mata suna ganin abu akan ciki. Kamar ba ita ba ce lafiya jiya fa." Ta ce, "Ikon Allah, ko mutuwa aka ce miki ta yi yanzu ai ba abin mamaki ba ne. Dan ikon Allah ya bi da nan." Na ce, "Ƙwarai kuwa Maryam."
Ta ce, "Ai ni abin da nake ji za ta zauna ta iya yin bed rest ɗin a asibiti? Wannan matar da take kamar shanshani wurin yawon tsiya. Za ta iya mana idan ya kama ta yi dole don lafiyarta. Sai dai idan cikin bai dame ta ba ne." Mun ɗan ɗauki lokaci a gurin kafin Yusuf ya zo. Da ya iso wayar Maryam ɗin ya kira yana shaida mana zuwan shi. Muka same shi a wurin da ya mana kwatance. Bayan na shiga Maryam a gaba ta zauna da shi, sai da ya fara tuƙi nake gaida shi, ya amsa da yaya gida. Jiya mun iso ban samu shigowa ciki ba ina sauri. Na ce kun dawo lafiya, ya mutanen gida? Ya ce suna gaida ku. Fati ta ce a miki godiya sosai. Sun gode. Na ce kai sai ka ce wani abu na ba su mai yawa. Ya ce kin yi ƙoƙari sosai Khadija, ai baki san wani abu ba wallahi. Macen ƙwarai ke kula yaranta har ta yi musu alheri irin haka. Ina ta samu haka a baya, banda ma idan mijin zai yi, idan har Nafisa ta sani hanawa take yi ko ta amshe kuɗin da sunan za ta saya musu. Abin sai labarin ga. Maryam ta ce wallahi wannan abokin naka yana buƙatar gyara a rayuwar shi wallahi. Ta yaya kana tare da mutum abu ya same ka ba za ka iya faɗa mai ba? Ya ce maganar da muka gama da shi kenan kuka kira ni, wai cewa ya ai Khadija ta sani kuma ta wuce school ba da izinin shi ba. Murmushi na yi na ce ni ina na ƙara ganin shi ma yayana, tun fa da aka buga ƙofa ya fita ban sake ganin shi ba har yanzu. Zan zauna ne akan lalurar wata in bar nawa? Ya ce na faɗa mishi ai da yake faɗa. Na ce kai ka kira ta kai mata bayanin halin da kuke ciki shi ne ya min shiru. Ki dai ƙara haƙuri ƙanwata, wata rana sai labari insha Allahu. Irin waɗannan matan ba abokan zama ba ne wallahi. Yanzu a asibiti sai da suka kwashi rikici sosai da ita. Wai ita ba za ta zauna ba har tsawon wani lokaci. Da ƙyar likita ta yi mata bayanin halin da take ciki kafin ta yarda ta kwanta ɗin. Allah dai ya ba ta lafiya na ce, idan ta yi haƙuri kwana nawa ne in ta samu lafiyarta ba sai ta dawo gida ba. Duk da an san zaman asibiti ba daɗi wallahi. Yusuf ya ce lafiyarta ya fi komai fa Khadija. Ita wata irin mace ce da ba ta da ganewa ne, mace har da kanta take yi wa haka. Ni dai shiru ne sun ta maganarsa a hanya wurin mai fruit ya tsaya ya fita. Sai ga shi da ledojin fruit an biyo shi da su zuwa wurin mota, ya ce za ku shigar mata da shi, kada ku je hannu a sake. Godiya muka yi mai, yana zama na ce ni na san ko kallon wannan ba za ta yi ba, za ta ce wani abu muka saka mata a ciki. Don ko yanzu ba fita zan yi ba a gurinta. Kada ki damu da wannan, don ko baki faɗa ba sai ta faɗa. Idan kuma baki kai ba ɗin ma faɗa za ta yi don halinta ne haka. Mun isa asibitin, motar AA muka yi tozali da shi a harabar wurin. Aje motocin muka fito, Yusuf na gaba muna biye da shi a baya. Shi ya ɗauki ledar tsarabar kayan dubiyan da ya saya mana ɗin. Lokacin ganin mara lafiya ne a lokacin ga 'yan uwanta da ƙawayenta har da ma waɗanda ban sani ba a gurin. Suna hango mu kamar ba asibiti ba, idanuwansu ya dawo gare mu ca. Sai kuskus ake yi a gurin. Ba ni ba, ko Maryam bata tsaya bin ta tasu ba, muka shige ɗakin da take kwance a ciki. Ita kaɗai ce a cikin ɗakin, ba a haɗa ta da kowa a ɗakin ba, komai akwai a ɗakin na jin daɗin rayuwar ɗan adam a ciki. Yana zaune bakin gadon da take kwance, ga su madan a gefe zaune ya riƙe mata hannu suna magana. Muka shiga ɗakin. Yusuf ne ya ajiye kayan yana gaida ita da jiki, muka ƙaraso wurin sai ɗakin ya tsit a lokacin. Suna kallon mu. A bakin gadon muka tsaya muna mata ya jiki, bata amsa mana ba sai shi da ke zaune ke faɗin baki ji su ba ne ba. Ta wani ɗago kai tana faɗin na ji su mana, bata zo ta gani da idonta ba. Tana faɗin na ji su mana, ba ta zo ta gani da idonta ba, ban mutu ba yadda ta so in halaka. Murmushi ne tare da faɗin Allah dai ya baki lafiya ya tsare gaba. Mu duba lafiyarki ne ya kawo mu ba wannan ba. Allah ya sawwaƙa na ce tare da faɗin mu tafi. Muka juya mun fara tafiya na ji muryarta a cikin Hausarta da ke da sauƙi tana faɗin ku zo ku ɗauki kayan tsiyarku ku tafi da sharrinku. Ba ku gani cikin mugun hali ba. Madam ce ta ce haba matar Samad, wannan wani irin hali ne? Ai kya bari ki koma gida, duk abin da kike ji ku yi shi a can amma ba a nan ba. Duk wanda ya zo gaida kai ko da na munafunci ne ai ya yi ƙoƙari tunda sabgar gaban shi ya bari ya zo ko. Mu dai mun fita daga ciki, mu ba wanda ya yi magana har muka kai bakin mota muka tsaya. Jiran Yusuf ya fito mu tafi. A ce a ciki sun kwasa da Yusuf ɗin a kanmu.
Da ya ji zagin yayi yawa ya ce mata irin hakan ne kike jawo kanki matsala. Me za ta saka miki a cikin ayaba da lemo ko kankana? Yanzun fa suka sa na tsaya a hanya suka saye shi. Ta ce ko shi an faɗa mishi yarda ta yi da shi, idan akwai wanda zai kashe ta a farko ai shi ne, don ta daɗe da sanin haka. AA ne ya miƙe tare da jan tsaki ya yi wa Yusuf magana su fita daga ɗakin. Ta ce kai kuma ina za ka? Ko binta za ka yi ne? Ya ce idan na fi ta laifi ne? Ya sa kai suka fito sun same mu a tsaye. Ba mai magana a cikinmu, kowa da kalar tunanin da yake yi. Bayan fitar Madan ce ta ja tsaki tare da faɗin Nafisa ina ganin tafiyarmu ba zai zo daidai da ke ba gaskiya. Yanzu waye saura irin wannan kishin? Yanzu waye saura irin wannan kishin da kike haka ko me? Kin ga yanzu ta fi ki gaskiya a gurin mijinku. Dan ta zo duba ki a gaban shi kin mata rashin mutunci kuma. Yanzu abin kai ɗin nan ya yi daidai kenan har ƙaramar yarinya ta zo ta fi ki wayo ta nuna miki hilar mata da kissa. An san akwai zafi tunda a sanadinta hakan ya same ki. Sai ki bar har ki ga lafiyarki tukunna sai ki koma gida ki nuna mata halinki. Ta ce madan ke ma kin san ba zan iya ba wallahi. Uban wa ta zo nema a gurina in ba zuwa ta yi ta gani ko zan mutu ko ina cikin wani hali ba. Da dai kin koyi ɓoye wani hali a gaban miji. Dan ranar faɗin magana ta ce ba wani ranar faɗar magana in ba bayan wannan 'yar iskar na yi na gani da mijina ba. Ledar kayan fruit madan ta jawo ta fara buɗewa tana faɗin mu kan bari mu ci tunda ba da sunan mu aka yi aikin ba. Ba abin da zai same mu. Nan suka fara ma kayan da ci kamar jira suke, ita ko wani irin baƙin ciki take ji a ranta na bin bayan mu da yi. Sai lokacin yake gaisawa da Maryam ta amsa tana tambayar shi ya mai jikin, ya ce da sauƙi. Ni dai ko kallon shi ban yi ba, ina kallon wani wurin. School ɗin za ku koma ko gida? Maryam ta ce ni dai zan koma, ita kan gida za ta yanzu. Ai yamma ya yi. Ko mun koma ba wani daɗewa za mu yi ba a tashi. Bari in sauke ku ya ce, na ce da sauri. Da ka tsaya kada kuma ka yi laifi. Yaya Yusuf sai ya sauke mu. Yusuf ne ya ce lallai kan dan abu kaɗan yanzu laifi ne ga mai ciki. Tsaye ya yi sararo yana kallo na ina magana, ga mamaki na. Na yi zaton zai yi magana amma sai ya ƙyale Yusuf ɗin ya tafi da mu. Har muka kai gida bai saka baki a hirarsu ba. Har muka kai gida ban saka baki a hirarsu ba, wanda duk hirar akan Nafisa ne suke yin shi. Muka kawo na yi wa Yusuf godiya na buɗe na fita, ban san ya suka yi ba. Na ji muryar Maryam tana kira na a tsaye tare da juyowa. Ganin tana magana ya sa na koma wurin motar in ji me za ta faɗa min, sai na ji Yusuf na faɗin ƙanwata don Allah kada ki sa komai a ranki. Halin Nafisa dai yanzu ba baƙon abu ba ne a wurinki. Na ɗan yi dariyar yaƙe ina faɗin ba komai wallahi na gode, ya ce ke dai ki ci gaba da addu'a don Allah shi ne kawai mafita a wannan shu'umar abokiyar zaman taki. Murmushi na sake ina faɗin ba komai na gode. Na yi musu sai an jima na wuce ciki zuciyata cike da damuwa na isa. Na shiga babu kowa a gidan sai mutum ɗaya da yara a gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.